To yanzu ba ka gani har da wani shashasha, wani wai ogan ɓoye. Ogan ɓoye, kai ka taɓa jin ɗan gwangwan ya abin arziki? Siyasa fa ba gwangwan bace, sai ka koye ta, ka iya ta, sannan ka iya rawarta, sannan ka zo ka iya juyinta, sannan ka zama wani abu. Amma wani ogan ɓoyen sakare baƙin jahili a siyasa ya zo ya shiga siyasa ya ɗauka gwangwanci. Ka san gwangwan dama haka yake, da haka ka koma Lagos ka je kai gwangwan ka na banza da wofi. Nan siyasa
aka ware a siyasa cewar su za su yi, su ba za su yi ba.
Ƙwarai, a siyasa akwai makaranta uwa, inda yanzu da ka gama makaranta da zaka shiga aikin gidan rediyon nan, sai da ka je aka baka samina, ga yanda ake aikin rediyo, ga yanda ake, ga yanda ake yi. Amma shi a kawai daga gwangwan ɗinsa ya tsamo siyasa, da yake shashasha ne, ya ɗauka siyasar ma a banza ake yin ta. Mu sai da muka banda shirman mai shirme da haukan mai hauka da rashin tunanin mara tunani. Mutanen nan fa su suka ɗauki wuƙa suka buga cikinsu. Magana ake akan overvoting, akan sun jefa ƙuri'a fiye da kima. INEC ta zo ta an tambaye ta, ta ce wannan ƙuri'a ba ta bace, babu sitamfinta, babu sa hannunta. Kuma dukkansu 'yan jama'iyyar NNPP, NNPP aka zaɓa da wannan ƙuri'a, ba zaɓi 'yan jama'iyyar APC ba, domin mu ba mu iya maguɗi ba akan sai mun ci mulki dole.
Alhalin ku kuke da gwamnati ko?
Amma mu muke da gwamnati, amma mun yadda a yi demokuraɗiyya. Amma su ba mu san inda suka samo ƙuri'an nan ba. To ban da ɓatan basirarsu, su ne suka ɗauki maciji suka sa a cikin wandonsu, suka ɗauko ƙuri'u na haramu, ba mu san daga inda suka same shi ba, suka zo suka yi ta zubawa jama'iyyarsu. Shikenan sai aka ce to shikenan a kawo BVAS ta tantance, ta tantance, sai aka ga ƙuri'ar da aka sa wajen 160,000 da wani abu ne. Wannan tasu ce fa, ba tamu ba. Shin a ina suka samo ta? Idan an yanke hukunci an ce an yi overvoting, menene na zargin wasu mutane? Menene na zargin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Menene na zargin watan mataimakin shugaban ƙasa Malam Kashim Shettima? Malam Kashim Shettima shi ya je kawo musu ƙuri'an nan? Ko ku Ganduje ne ya je kawo musu ƙuri'an nan? Sun san daga inda suka samo ta.
Amma ya za a yi abin da su suke faɗin cewar su da ba su da gwamnatin tarayya, wadda gwamnatin tarayya ita ce take kafa hukumar zaɓe da za ta bata ayyukan da ko kuma kayan da za ta gudanar da aiki, su iya samun wasu ƙuri'u da za su zo su dangwala su sa a cikin akwatunan zaɓe? Ai abin wai da akwai ban mamaki. An ce kurum amfani kuka yi da wasu damammaki, kuka je kuka yi musu cushe, kuka fake da wannan.
Wannan zancen wofi ne. Idan cushe ne, mai isa ba za mu yi wa kanmu mu ci zaɓe ba? In mijiyin magana wawa ne, to mai jin ta ai ba zai zama wawa ba. Idan har za mu cushe, me yasa ba mu yi wa jama'iyyar mu ba? Duk jama'iyyar mu da kaga an sa mata kati na zaɓe, zaka ga kati ne na halal, babu a ringizo. Su kuma su suka san inda suka samu. Sannan duniya ta sani fa akwai wani da yi amfani da naɗinsa ya shigo da ƙuri'an nan a yanda ake zargi. Su kuma suka zo suka rarraba ta, suka ci zaɓe. To dama Ubangiji ai ya hana zalunci. Ba yanda za a yi mai zalunci i kai labari. Don haka mutane ne da suka wa kansu zalunci, ba su ɗauka haka za ta kasance ba. Sai Allah ya tona asirinsu, ya nuna duniya cewa wannan ƙuri'ar da suka jefa ta haramun ce. Idan kai wa ɗan adam wayo, ba ka wa Allah wayo. Domin da kai da ƙuri'ar da komai da komai da mulkin, duka Allah ne yake ba da su. Shi yasa sai i jarraba mutanen Kano. Waɗannan mutanen da kuke zangen alheri tare da su, bara in ɗan ba su su ɗana kusan su waye su. Allah sai ya fito da halayensu na san mutane su tagayyara, sun karya 'yan kasuwa, sun ci mutuncin mutane, wasu ma sun mutu, wasu suna nan da ciwon ƙoda, wasu suna nan da ciwon hauhawar jini. Wannan yake waye ya janyo musu wannan? Tsula ne ya janyo musu. Saboda ba don wani abu ba, saboda ina so in ci zaɓe ta kowace hanya, ina da tanadin zaɓe 2027. Wannan shine. To don haka ya za su yi kuka da wasu mutane banda shirme? Su suka yi wa kansu tabo, su suka zo suka yi aringizon ƙuri'a, su suka saci ƙuri'a, ba mu san daga inda take ba, muna zargin su. Suka zo suka yi overvoting. Allah ya tona asirinsu.
Aka gani, sannan kuma kotu ta tabbatar cewa overvoting suka yi, wannan bata fito daga INEC ba. To da ta fito daga INEC ba, yau da a ce mu muka yi arin gizo ko mun taimake su, to mu da sai mu taimake mu, domin muna so mu ci zaɓe fiye da su. Don haka abin da kake faɗi ba gaskiya ba ne. Mutane ne da suka iya shari, suka iya munuba, suka iya munafunci, suka iya ƙulla-ƙulla a siyasa.
To amma sun ce idan ma har ta tabbata ma akwai wancan abin da kuke magana cewar an samu wannan overvoting ɗin. An ce tsakanin shi Nasiru Yusuf Gawuna da shi Abba Kabir, idan ma an kwashe waccan ƙuri'un da kuke magana cewar 165 ta haramun ce, gabaki ɗaya tazarar tasu bai fi ƙuri'a 30,000 da wani abu ne tazararsu ba.
To dakata in gaya maka.
Wanda sai suka yi amfani da waccan ƙuri'u da aka sassoke da take nuna cewar fa idan aka haɗa ta, waccan ƙuri'u da aka soke ta fi ƙuri'a 100,000.
To a Fage an taɓa cin zaɓe da ƙuri'a ƙwaya ɗaya.
Guda ɗaya jal.
Ƙwaya ɗaya jal ita ce ta sa ɗan majalisa.
Zaɓen
Ɗan majalisa, zaɓen secondary election ya ci da guda ɗaya. Sannan kana cewa 30,000 da wani abu, da 1,000 idan muka haura su, ko da guda biyu ko da guda ɗaya, mun ci zaɓe. Ballantana har ka dubi baki yanzu kana faɗa 30,000 da wani abu. 30,000 da wani abu, ko na shugaban ƙasa aka yi maka tsarar dubu tala, aka yi maka ran watan fikon 30,000 da wani abu, to shi wannan shugaban ƙasar ya zama shugaban ƙasa.
To ai na san kana sane da kuma wadda aka soke a lokacin da ake tattara gaba ɗaya sakamakon zaɓe, wadda hukumar zaɓe ta ce an soke su, ba sa cikin waɗanda za a
Waɗannan idan an je wasu ba su iya sa tawada ba, sai su sa a tsakiya ko kuma su sa a gefen wannan jama'iyya da gefen wannan jama'iyya, wacce ake kiranta invalid. Wannan shine ya faru.
To ai shine an ce tafi 100,000 wadda
To ko da ta fi 100,000 ko ta kai miliyan 1.
Ya musu gwiwa akan neman al'ummar da suka zaɓe su ba.
Rashin rashin adalci a kansu. Su suka ƙirƙiri sata ƙuri'a, su suka ƙirƙiri arin gizo, su suka ƙirƙiri invalid. Don haka bari in gaya ma, Allah ne yi musu sakamakon sharrin su ya koma kansu. To yanzu ba ka gani har da wani shashasha, wani wai ogan ɓoye, ogan ɓoye. Kai ka taɓa jin ɗan gwangwanye abin arziki? Siyasa fa ba gwangwan bace, sai ka koye ta, ka iya ta, sannan ka iya rawarta, sannan ka zo ka iya juyinta, sannan ka zama wani abu. Amma wani ogan ɓoyen sakare baƙin jahili a siyasa ya zo ya shiga siyasa ya ɗauka gwangwanci. Ka san gwangwan dama haka yake, da haka ka koma Lagos ka je kai gwangwan ka na banza da wofi. Nan siyasa
aka ware a siyasa cewar su za su yi, su ba za su yi ba.
Ƙwarai, a siyasa akwai makaranta uwa, inda yanzu da ka gama makaranta da zaka shiga aikin gidan rediyon nan, sai da ka je aka baka seminar, ga yanda ake aikin rediyo, ga yanda ake, ga yanda ake yi. Amma shi a kawai daga gwangwan ɗinsa ya tsamo siyasa, da yake shashasha ne, ya ɗauka siyasar ma a banza ake yin ta. Mu sai da muka iya ta daga grassroots, iyayenmu suka koya mana, Malam Aminu Kano ya koya mana, Rimi ya koya mana. Sannan har yanzu ina da malamai a siyasa. Sannan ga Kashim a yanzu mai gidana ne, malamina ne a siyasa. Sai ka ɗauko sakarai irin wannan haddan cewa ai bai iya sa hula ba. Shi kuma wallahi ba Bahaushe ba ne. Shi ogan ɓoye ƙarya ike ice Bahaushe ne. Ka san wajen da yake dama waje ne na kazo nazo, babu ƙabilar da babu a wajen. Don haka izo ya gaya mana ƙabilarsa, domin baya iya karin maganar Hausa, kuma baya iya Hausa uwa inda take fitowa daga bakina. Ina fitowa daga Hausa, ka san ni ɗan Hausawa ne, ka san kuma iyaye na ƴan ƙauye ne, ina da hula biyar a ƙauye. Amma shi gaya mana ƙauyensu. Sakare har da wani cewa mutanen Maiduguri. Yanzu ka dubu duk hular da take a duniya yanzu ta kai hula, za a ce ƴar Borno ce. Za ka koya mutanen Borno sa kaya banda sakare wannan baƙin jahili a siyasa, wannan ogan ɓoyen. To ba ogan ɓoye ba, ko ogan fili kake, billahi lazi siyasa ba irin taka bace. Ka koma can gwangwan ɗinka da ka saba yi. Amma wannan sakarcin ba za ka yi mana shi a siyasa ba. Wai shi masoyi Rabi'u Musa Kwankwaso ne, wawan wawaye wannan ogan ɓoyen. Idan kana jin sha-sha-sha, mara basira, mara hankali da ƙiƙi, wallahi ka samu wannan ogan ɓoyen ta ƙare. Daga nan kuma na ga akwai wani shi kansa, shi ɗaya kwamishinan na Kibiya da yake cewa Kano sai ta yi kaza, Kano sai ta yi kaza. To Kibiya ma ba abin da zai shafe ta bare Kano. Kuma kai ba ɗan Kibiya ba ne na asali, sakare ba dan mun haɗa tsohuwar local government da kai ba.
Wallahi da kaga inda zan ci maka mutunci, kai wannan shashashen kwamishinan na na Kibiya.
Kwamanda, Lokacin da aka ɗebo mana ya kawo jiki, me saƙonka gabanin mu tattare, tunda an ce shi ma tuni Gawuna ya yi bayani, ya ce wai wannan abu na Allah ne ya kawo su, kuma suna ganin kamar abu ne ake nema a ɗauka na haram a karɓa a bashi kuma shi ya karɓa.
To idan na haram ne, su suka shuka haram ɗin, haram ta fito. Su suka yi satar ƙuri'a. Kotu ta zo ta tantance ta ce ɓarayi ne na ƙuri'a. Menene abin wani?
To ba mu saƙonka gabanin mu ji abin da za su je shi gaban kotun ɗaukaka ƙara.
Menene abin? Saƙona na ƙarshe, ni na tabbata APC Ba magana kotu, su tafi ma kotun ƙoli, ba kotun ɗaukar ƙara ba, duk ba za su samu nasara ba da ƙarfin ikon Allah. Kuma ina wa mutanen Kano albishir, ai wa mai girma Deputy Senate President Barau addu'a, saboda mutum ne ya ɗauko abubuwa da zai zo iraya Kano gaba ɗaya, ba ma Kano ta Arewa ba. Abin da zai sai ya ninka na da, shi isa muke son Barau.
Na me?
Shi isa muke ƙauna na raya mutane da iliminsu da nomansu da rayuwarsu da ba su jari.
Eh, ta wace fuska?
Yanzu yana nan ya ɗauko wani shimfiɗa shimfiɗan aiki. Mutanen Kano su yi masa addu'a a sa hannu a wannan aiki da alheri da zai kawo mutanen Kano, saboda ma'aikaci ne. Sannan kuma ni na san kasa na da ina faɗan ce mutanen Nasara sai sun yi kuka da kansu, domin Nasiru Ali Ahmed ya ce dama ba zai kai ƙara ba. Idan ya musu amfani za su gani, in bai musu ba za su gani. Sai sun yi kuka da hawayensu, domin har wannan igama kwalta ɗaya ba zai kawo musu ba, domin ba ƙwararre ba ne. Haka idan Ai ne musu ma bakin.
Kar a ce fa kana nema kai musu baki.
Haka kuma Gaya Ajingi Albasu Abdullahi Mahmud, ba za su sake samun ɗan majalisa irinsa mai wannan ƙoƙarin ba. Jarumin gaske ne, kuma bai taɓa sati 2 bai shiga watan jihar local government ɗinsa ba. Sannan ga mai gidan ruwa, ina tabbatar maka cewa su ma Dawakin watan Kudu muna sa musu zuciya da alheri, domin sun yi appeal. Jarumin gaske ne, ya nemo musu aikin yi, ya zo ya kafa masana'antu a Dawakin Kudu. Gashi nan irin abubuwan da ake mura. Shi yasa duk waɗannan mutanen da na ambata, su Nasiru Ali Ahmed, su wane ne, ina tabbatar maka mutanen sun yi sai da riga kasa riga. To ai ko yanzu sun ga asara, domin iyayensu sun rasa aikin yi, ƴaƴansu sun rasa aikin yi, matansu ba su da abin da za su ci abinci. Da suna cin abinci sau biyu, yanzu ko sau ɗaya ba sa iya ci, saboda baƙin mulkin Kwankwaso da ikawo jihar Kano a siyasa. Rashin kirkin da ikawo jihar Kano a siyasa ya janyo wa mutane asara wajen da iyayensu suke neman kuɗi da yaran aje a ci da iyayensu. Rabi'u Musa Kwankwaso ice a rushe saboda bai san darajar dukiya ba, domin shi ba ɗan kasuwa ba ne. Yanzu Nasiru Gawuna ba inda zai je da ya hau mulki ce a rushe wannan, saboda ɗan kasuwa ne, ya san mutuncin kasuwa, ya san gidansu kasuwa aka koya. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso babu wani Rabi'u Musa Kwankwaso bai san darajar kasuwa ba, domin ba ɗan kasuwa ba ne, ɗan kasuwar jarin siyasa ne wanda ya amfani da al'umma ya samu kuɗi a siyasa.
Ko dai dan da shi aka yi duk abubuwan da suke ganin cewar an yi su ba bisa ƙa'ida ba.
Saboda shi ba ɗan siyasa ba ne, ba kuma ɗan kasuwa ba ne, bai san mutuncin 'yan kasuwa ba ko da a ƙauyen su, domin ba wahala i ba noma i ba da sauransu. Boko ne ya kashi, kuma Allah ya sa ina da nasibi ya zo ya samu mutane ƙidahumai waɗanda suke bin sa ba su san abin da suke yi ba. Daga ƙarshe ina gaya musu haƙuri ya fi musu wannan bala'in da wutar su suka janyo wa kansu da suka yi satar ƙuri'a, kuma Allah ya nuna musu su ba kowa ba ne. Kwankwaso, sai ka koma depot, sai ka koma depot nan gaba ba za ka sake amfani ba. Kuma sauran yaran da suka bi ka, to dama ka ji an ce idan mutum wahala bata ishe shi ba, to ya bi yautai ice zai kama shi. Wani tsuntsu ka san da ya faɗi sai ya sake ƙarfafa ma jiki, sai ka tafi da gudu, sai ya sake zuwa can ya faɗi.
Masu sauraro,
To haka Kwankwaso yake a siyasa.
Yadda ta kaya kenan.
Don haka Kashim ya fi ƙarfinsa, Kashim ba sa'ansa ne a siyasa ba, kuma kada in ya taɓa Kashim ya san abin da zai fito fili, domin na san asalin Kwankwaso, na san waye shi, na san waye magabatansa.
Cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda da muka shafe tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, a madadin sa da madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun sake gamewa da ku a shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.